Wallahi kai da kake zaune kake saurara na, ka sani na sani, abin da zai bar ni da kai mu ji daɗin duniya, mu rabu da abin da ke cikin duniya, mu nemi lahira kurum. Ba wani gida da za ka zauna, bar wani karambani, ba wani gida wo, she gidan da kai ka gina ma kanka. In ka gina alheri ka yi kwana da alhairi, amma in ka gina da barna ka ga barna. Ranan da za a zo a ajiye ki bakin rami, kabari na magana da kai kafin ka shiga. Ya Ibnu Adam, ma garraka bi, alam ta'lam ana baitul ghurba wa ana baitul wahda wa ana baitul diq. Ya kada annabi Adam, me yasa ka manta da ni? Ni ne gidan kadaita, ni ne gidan duhu, ni ne gida na kumci. La haula wala quwwata illa billah. An sa ka wurin ba laferu, ba tabarma, ba air condition, ba fanka, ba shimfiɗa, ba laferu, kai kadai wurin. Hai, ba tabarma, ba laferu, ba fanka, ba komi, kana wurin. Amma ce kan Allah ya tambaye ka komi, ka ba a ce ma ba tambayan kabari, da an sa ka an kare, a dawo maka da rai, a barka wurin. Kai baka zaunawa kai wannan tunane da ke gabanka, she gulma da maganan mutane kan ga abin da ke jiranka nan zuwa anjima ko gobe ka tafi. Wani malami ya ce duk wanda bai ma Allah ladabi kan doron ƙasa ba, Allah ya ladabtar da kai ƙarƙashin ƙasa. Allah ba kana ma Allah tsiya ba. Malamai na magana, wallahi dai mu da kuna abin da muka ga dama za mu yi. Eh, ma Allah tsiya, yana jiran ka cikin ramin, ka zo wurin zai kama ka. Duk wanda bai wa Allah ladabi kan doron ƙasa ba, Allah ya ladabtar da kai ƙarƙashin ƙasa. Allah ladabtar da kai. Allah sa mu cika da imani. Wa man arda haliqahu qabla an yalqa, da wanda ya nemi yardan Allah kafin Allah ya yarda da shi. Allah ka yarda da mu. Jama'a mu roƙi Allah ya yarda da mu. Allah ka yarda da mu. Allah muna roƙonka kaka anshiran mu fashe sai ka yarda da mu. Domin in Allah bai yarda da kai ba, wallahi ka shiga lahira ba kyau. Wallahi sai sa bayin Allah suna ƙoƙarin yanda da su yi Allah ya yarda da su. Ka duba siffansu a cikin suratul Hajj, dubi aya 33. Wa bashiril mukhbitina alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum was-sabirina ala ma asabahum wal muqimis salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga wa'anga su ne suke ƙoƙarin Allah ya yarda da su. Bashiril mukhbitin at-ta'iina lillahi bil ibada muz'inina lahu bil ubudiyya munibina ilaihim bit tauba. In an ce mukhbitina, bashiril mukhbitin, wa'anda suka yi wa Allah da'a wurin bauta, wa'anda suka kaskatar da kansu wurin bauta, da waɗanda suke gudun neman gafara a wurin Allah da irin neman da Allah ya yi musu. Bashirul muhbitin, waɗanda suke ma Allah da'a wurin maza, mata, masu bautan Allah, masu bin dokokin aure. Miji ya ce bari, ta bari, ko ya cuce ta, ta san yana cuta ne, amma ta tsaya kan Allah. Muhbitina kenan. Ya tsaya ma Allah, halali halali, haramun haramun, ya tsaya kuma kullum yana komawa yana neman tuba wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum.